Malam, ya za ka yi ta bubbuga ƙofar nan haka dan ka karya ta? Wannan ai bugun mugunta ne, ko dan takama gidan naka ne?
Au, ashe kana nan a zaune. To ai kai ni abin da ya kawo ni ya buga ƙyauren nan muhimmanci. Taso da Allah, taso, taso. Taso haba.
Eh, ina nan mana, ya za ma ka faɗi wannan magana?
To taso da Allah. Taso, taso, taso. Ai zuwa ne magana ce akan kuɗin haya. Taso. Yawwa. Tukunna. Yawwa. Alhamdulillah. Idan baka manta ba da Allah, a ina muka tsaya akan maganar gidan nan? Maganar kuɗin haya.
Ya na ga ka zo da biro a aljihunka, lafiya?
Fara bani wancan bayanin tukunna.
Inda muka tsaya da ni da kai?
Eh.
Mun tsaya akan cewa kai ka ce sai na baka 350,000, ni kuma abin da nake biyan ka duk shekara 150,000.
To amma da fatan ka ji uzurrurruka na, saboda na gaya maka kayan abinci yayi tsada, rayuwa ta yi wane ne, menene ma bai faru ba. Yanzu rabuwa ta da kai daga wannan lokacin zuwa yanzu, fetur ya ƙara ɗaga wa al'umma hankali, kowa hankalin shi a tashi. To shine na zo, kar ka ga biran nan a gaban aljihu na ba abin ka firgita ba ne ba. Ka san dai ni sa biro a gaban aljihu yana dan burge ni. Ka gani ban yi boko ba, duk tarin dukiyar nan da Allah ya bani. Shine zo da biro da takarda yanzu. Ka rubuta yadda kuɗin hayar ka ya kama na shekarar nan da za ka bayar. Kuma dama na gaya ma ba jimawa ba zan dawo. Saboda matsin da aka samu shi yasa na dawo ni ma gaskiya ta aka ce idan aka matse ka, ka matsi me kake da shi. To ku ɗin nan ku na mallaka, ku nake da su tun da a gidan nan.
To mai gida, ina jin ka, amma gaskiya ka tsawwala da yawa. Kuma in dai irin wannan tsawwalawa ka ce za ka yi a rayuwa, kar ka manta cewa wannan dukiyar Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya baka, kuma bai kamata don gwamnati ta tsawwala akan fetur da sauransu da sauransu ba ka zo ka ce za ka tsawwalawa waɗanda dukiyoyinsu suke a hannunka. Kar ka manta da kaɗan kaɗan ka tara wannan dukiyar. Bai kamata ka zo ka ce mu za ka tsawwala mana ba akan kuɗin haya. To mu kanmu abin da yake faruwa, in ji ka ji in gaya ma, ba fa mu kaɗai ba, fa kai kaɗai wannan abin ya shafa ba. Mu kanmu abin nan ya shafe mu. Kawai dai muna ta salati ne, muna gaya Allah, Allah ya yafa abin ruwan sanyi. To amma kai kuma ka zo ka hura mana wuta. To yanzu ƙarshe da wanne za mu ji? Da iyalan za mu ji, koko da yara, koko da biyan kuɗin makaranta, koko da ciyar da su, wanne za mu ji mai gida?
Saurara ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ni ba na so in ji kana balbala wuta haka. Ka bi a sannu, ka san a duk 'yan hayan da nake da su na fi ji da kai saboda bokon da kai. Wace boko ma kai?
NCE.
Ai NCE da kai mai daraja ce. Ina jin tura ne wasu koyar da ku.
To ya aya ka san haka?
Ai shekarun mu an tura makaranta muka ki zuwa. Muka ki zuwa kawai muka dinga yawon bola. Amma kuma a ƙarshe yawon bola kaga ya amfana mana tun daga dukiyoyi. To yanzu bokon da kai nake so mu amfani da ita a nan. Ka kai ga boko amma baka da kusisi. Muke so mu amfani da ita a nan wurin, ga biro na zo da shi, ga takarda. Za ka rubuta, ka sa hannu. Tunda ka kai dai ka yi bokon nan. Ni kuma gaskiya ba bokon nan ne ba, sai yar banzar dukiya. Abin yana ɓata min rai, yana so samun rai. Ga dukiya amma babu magaji, babu kuma boko.
To mai gida, kai yanzu me kake so na rubuta a wannan takarda?
Gaskiya ni abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Amma abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Kuma wannan takarda abin da nake buƙata da kai, saboda yanayin rayuwa yadda fetur ya daga. Kaga mota ta watan ta 8 ita ma a ajiye.
Kai mai gida, yan saboda fetur ya ɗaga shine zaka zo ka ɗaga min rayuwa. Yanzu wancan lokacin ya muka yi da kai? Kai mai gida, wannan abin ya yi yawa. Wannan tsawwala ta yi yawa. Saboda mai ya ɗaga, za ka zo ka ɗaga min rayuwa. Ina manajin rayuwata da ni da iyalaina kuma da yarana. Wancan lokacin ya muka yi da kai? Ka ce min lalle sai na baka 350. Duk kuma ban yadda a haka ba. Kuma yanzu yanzu ka zo ka ce min wai lalle lalle sai na ƙara ma naira 50,000 a kai. Yo, sato kuɗin nake yi?
Yaro. Yaro, ba haka za a yi. Kaga Gidan nan da kake zaune suna daga cikin gidaje kyawawa da na mallaka a rayuwata. Kuma da kake gani ba abin da yasa nake lallaba ka sai lokacin da tiyatekan da ya kawo ka za a baka gidan nan ya gaya min cewa kai yaro ne na zamani kuma kana da tarbiyya kana da yasa ga ina lallaba ka. Yaro, abin da yasa kaga ina ɗaga ma kafa wallahi ba komai ba ne ba sai darajar bokon nan da kai. Wallahi ina duba ta Allah, amma in ban da wannan darajar bokon da kai tuni na sallame ka a gidan nan. Ka san kowane ɗan haya na idan zan bashi gida nakan nemo ka in ce ka zo ka min rubutu a kai. To wannan darajojin nake duba. Ni dukiyar nan da Allah ya bani ba wai ca na ce na ragu ba, Allah ya bani ɗimbin dukiya, boko ce kawai bani da ita. Bokon nan da ana siya in ta kai miliyan 10 a ce ɗauka zan yi cas kuɗin in bayar a bani boko ko da kamar taka ce yaro, wallahi tallahi na siye ta Allah. Amma a ce kamar kai yanzu duk wani abubuwan da nake ma, to sauran gidajen nawa daga mai biyan 600 sai mai biyan 700, kuma ka ga yanayin da ake ciki. Babu ruwana ko sata za ka yi a gidana kake kwana, ka kawo kuɗi kawai ka biya ka kwana a gida. Ai ba kai kaɗai ba ne ba, kana da iyalai. To wannan hutun da kake yi na me?
Yo ya ba zan yi huci ba irin waɗannan maganganu da suke fitowa daga bakinka malam?
Eh?
Dakata dakata, duk na irin maganganu da kake yi.
Ake lallaɓa ka.
To da kake magana cewa kana ɗaga min kafa saboda na yi boko, ai ni ban ga wata ɗaga kafa da kake min ba. Saboda ai da kana ɗaga min kafa za ka ɗauke ni babban manajan ka, ka bani biro da takarda, ka ce in zauna a gidanka kyauta ko ka rage min wani abin daga cikin irin kuɗaɗen da nake biyan ka. To amma sai ka zo kana ƙara min kuɗaɗe, ko tsoron Allah ba ka yi, ba ka kallon cewa niyya nake fama da ɗawainiyar gidana. Yau an gaya ma matsin da aka shiga kai kai kaɗai ne. To gaskiya bari ka ji in gaya ma, in dai haka ka ce za ka tafitar da wannan al'amura naka, to ba za ka taɓa cin riba ba. Sannan kuma gidajen nan da kake gani ka mallaka, kafin ka mallaka wani ya mallaki dubunninsa, kuma cewa ba haka suke yi ba. In ka ce haka za ka yi, babu wani abu da za ka tsira da yi a cikin wannan rayuwar da kake gani. In dai baka ɗaga talakawa kafa ba, ba za ka taɓa ganin daidai ba. Allah bai baka dukiya ba ne ba da gidaje dan ka zo ka dinga mana wulakanci ba a rayuwa. Ka daina irin wannan, ba shi da amfani.
Na san ina ka dosa. Ni sai yanzu na gama gane me kake nufi. Kai yanzu har ka kai in baka takarda za mu yi rubutu akan gida da na baka, ka wulla mun da takarda? Eh? Taɓi. Ai ina ganin kwata-kwata wannan alaƙar tawa da kai ta zo ƙarshe. Bokon da take sawa in ɗaga ma kafa. Kawai haƙuri zan idan Allah ya ban ɗa na sa shi a bokon.
Yau ai ba wata ɗaga kafa ni da kake mun nan, ba wata kafa da kake ɗaga mun. Yau abin da ya fi ma takarda ba sai na wullan ma da shi ba. To a ce littafi ka kawo mun sai na wullar da shi, ba wai takarda ba, saboda ka tsawwala mun da yawa. Ni bari ka ji in gaya ma gaskiya, ba haka nake tsari na ba. Ba haka nake tsari na ba. Ka je ka nemo tiyatekan da ya haɗa ni da ni da kai. Daman na biya ka kuɗin shekara ɗaya ne kuma na yi wata 6. To saboda haka a bani ragowar kuɗi na. Zaka ma da kake gani matan ma na ce su je gida su zauna saboda irin wannan matsi da kake mun yayi yawa. Gidan ma baka duba ba, kulle shi ne. Kaga kullewa ne matan dan na ce su je gida da su da yaran su haɗu su zauna nan da sati ɗaya, saboda wannan tsawwalawar da kake mun ta yi yawa. Malam, ta yi yawa, ni ba zan iya ba. Tun da dai haka kai kake yi saboda Allah ya baka dukiya kai wa talakawa wulakanci, to ai babu wani abin. To ni kaga tafiya ta, ka zo da kai da tiyatekar da kuka bani gida, ni ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Tsawwalawa ka ta yi yawa, ba zan iya ba. Kuma wannan dukiyar in dai ka ce ta haka za ka tafitar da ita, ina tabbatar maka wata ran za ka samu babu komai. Masu dukiya da yawa ba haka suke ba.